Babbar magana, na kama mijina da mahaifiyata turmi da taɓarya suna jima'i. Wane mataki kuka ga ya dace na ɗauka? Cewar wata matar aure. Wata matar aure da ke zama a jihar Gombe amma mijinta yana aiki a Abuja ta bayyana yadda tsakar dare ta kama mijinta da mahaifiyarta suna lalata, kuma har ta gansu ta bar gurin ba su kula da ita ba. Tunda nake zaune da mijina bai taɓa ɓata min rai ba ko kuma ya yi mini wani abu na musgunawa, amma a wannan karan kaina ya kulle sakamakon abin da na ganewa idanuna. Mahaifina ya rasu, hakan ya sa ba ni da wacce ta wuce min mahaifiyata. Bayan na haihu ne mahaifiyar tawa ta je gidana da ke Gombe domin ta yi makonni 3 na zaman jego. Dama kullum mijina sai ya bani fura, ashe yana sanya min maganin bacci a ciki, amma ranar da dubunsu za ta cika ban sha furar ba. Farkawar da na ke da wuya sai ban ga mijina a gefena ba, hakan ya sa na yi tunanin ko ya shiga banɗaki ne, kasancewar ɗakuna biyu na kwana gare mu, sai na yanke shawarar komawa ɗaya ɗakin don na yi amfani da bayan. Shiga take da wuya na ga mijina da mahaifiyata suna lalata, sai Ubangiji ya sanya mini nutsuwa, na lallaɓa na koma ɗakina na kwanta cikin damuwa. Hakan ya sa nake neman shawarar yadda zan ɓullowa al'amarin, in ji ta. Na kama mijina da mahaifiyata turmi da taɓarya suna jima'i. Wannan mataki kuke gani ya dace in ɗauka, in ji matar.